Yanzu kaburburan shehunnai da ake kaiwa ziyara a je a roƙo buƙata, ko a satin nan sai da wani bawan Allah ya nuna min kaburbura na shehunnai. Ina jin ko sati biyu ko sati ɗaya baya na yi huɗu ba makamanciyar wannan akan yadda aka mai da kaburburan shehunnai suka zamo masallatayya, ana zuwa ana sallah a gaban kabarin Shehu, a roƙi Shehu buƙata da sauransu. Ya turo min masallacin Shehu Tijjani da yake Maroko a yanzu, yanzu a wayata akwai shi. Yadda kaga designing ɗin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga kabarin Shehu Tijjanin tsirara, ga mutane suna sallah a wajen. Wallahi ya nuno min gashi ina kallo na gani, ina da shi yanzu a wayata. Yadda zaka gane sunna hantsi leƙa gidan kowa, har a gindin kabarin Shehu Tijjani muna da wakilai, kuma Allah ya girke su, ba mu muka tura su ba. Su je da nufin su yi bautar ko su yi abubuwa na shirkar da ake yi, amma a wajen Allah ya shiryar da bayansa, su zamo shaidu na ganin ido, su zo suna gaya wa mutane, duk dan Allah ya tsayewa da mutane hujja. Duk dan Allah ya tsayewa da mutane hujja. Ni lokacin da na yi huɗu ba ta ko na yi karatu na, wallahi ban san abin akwai ba, ban gani ba, amma na yi ba da daɗewa ba, wallahi ya kira ni ya ce na ji huɗu baka ta wannan satin, kuma ni ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne, kuma na zo wajen nan ne don yin ibada irin ibadar da muke yi ɗin, abin da duk ka faɗa a huɗu ba na ji, kuma wallahi ana yi, kuma zan yo maka bidiyo in turo ma ka gani. Na ce yo ka turo min don in daɗa samun yaƙini akan abin da na faɗa. To irin waɗannan kaburburan haramun ne a kai musu ziyara a yau, saboda wasu sun mai da su gumaka suna bauta a wajen. Dan in ka je ka yi tarayya da su a me? A girmama wannan abin, ko da kai ba da niyyar bautar ka je ba. Shine abin da addini yake koyarwa, shine abin da manzo Allah yake haska mana. Waje in ana bautar gumaka ko ana bautar wani Allah, ko da kyakkyawan niyya kai ba za ka je ba, haramun ne. Irin makabartun da muke gani yau a cikin garuruwanmu, makabartar shehuwa ne ana kai masa ziyara, makabartar waliwa ne ana zuwa a ɗebo ƙasar kabarin. To kai ko da sunan ziyara irin ta musulunci ba za ka je ba. Saboda me? Saboda yanzu shi wannan shehin ko waliyin gunki aka ɗauke shi, irin abin da ake wa gumaka ake masa. Ya danganta inda izininsa shi ya koyar, to a lahira zai ɗauki zunubin abin da ya koya wa mutane na sharri. In kuma ba ruwansa irin Annabi Isa da aka yi masa ba da izininsa ba, to a ranar lahira Allah zai tsare su ya musu hisabi, ya wanke shi, su kuma ya kama su. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله. Allah zai tsayar da Kiristoci, ya tsayar da Annabi Isa, ya ce kai ka sa su sima. Domin Allah hakamun ne adalun, mai hukunci ne da adalci. Shi mai hukunci da adalci baya gina hukunci akan saninsa, sai dai akan me? Hujja da dalili. Yadda za ku gane wannan shine, yanzu da a ce a masallacin nan da muke zaune akwai alƙali, George alƙali, sai wasu suka kama faɗa a gabansa. To alƙalin ya san ɗaya daga cikinsu daman fitinanne ne, yana da halin tsokanan mutane. To alƙali in an zo kotu da za a kawo masa ƙarar wannan faɗan, ba zai ce kai daman wane na san fitinanne ba ne, ba a haka. A'a, barin su zai yi kowa ya baje hujjarsa, wanda ya fi hujja a yi masa hukunci, mai gaskiya a bashi, mara gaskiya a bashi. To wannan ita ce ka'idar Allah. Allah ya san kowa ciki da bai, amma a ranar lahira ba zai ce wane kai daman na san ka mara gaskiya ba ne, a'a. Zai ce kai wane me ya faru tsakaninka da wane, kowa ya kare kansa. Allah ya san Annabi Isa ciki da bai, ya san bai ce a yi masa bauta ba, ya san Kiristoci ciki da bai, ya san gaban kansu suka yi, amma dan adalci sai ya tsayar da su ya musu hisabi. A anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah? Kai ka ce da mutanenka su riƙe ka da kai da mahaifiyarka iyayen giji koma bayan Allah? Qala, Annabi Isa zai faɗa dan ya kare kansa, subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq. Tsarki ya tabbata gare ka, ba zai yi in faɗi abin da na san ba gaskiya ba ne. In kuntu qultuhu faqad alimta. In ma na faɗa ai ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi, dan ka san ni ciki da bai. Wala a'lamu ma fi nafsika, ni ko ban san ka ciki da bai ba. Innaka anta allamul ghuyub, kai kai ne masanin abin da ke ɓoye. To kaga an gama adalci.
Isa ya kare kansa, yanzu ku kuma wa ya sa ku? Isa dai ba shi ya sa ku ba, in kuma kun ce shi ya sa ku, ku kawo hujja. To haka Allah zai wa duk wani wanda aka yi wa bauta koma bayan Allah. In dai Annabi Isa da matsayinsa na ulul azmi minar rusul za a titsiye shi, to ba wani shehi a yau da za a yi masa bauta, wallahi a ranar lahira sai an titsiye shi da shi da wanda suka yi masa. In shi ya sa su, to sai Allah ya hukunta shi, ya hukunta su. Duk Allah zai haɗa su a wutar jahannama. Innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama. Allah ya ce ku sani ku da duk abin da kuka bauta wa koma bayan Allah, in dai ya yadda, to sai mun yi makamashin wutar jahannama da ku. Antum laha wariduna, sai kun shiga ba makawa. Da haka duk shehun da ya koya wa mutane su yi masa bauta, su ɗau haƙƙin Allah su bashi, tun yana rai suke masa sujjada, tun yana rai suke neman abin da ba a nema a wajen kowa sai a wajen Allah, a wajensa ya ce su yi, ya halatta ko ya haramta, to wallahi sai ya ɗauki wannan nauyin kuma sai ya shiga ƙarƙashin wannan aya. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawm al-qiyamah wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm ala sa'a ma yazirun. Muna ganin da yawa daga cikin shehunnai sun halakar da mutane. Yanzu wani shehu da sau da dama ina faɗarsa, ɗan Ghana, wani shehu da aka yi wai mai Kano, wanda yake zagin Allah ƙarara, ya ce wa mutane ku yi rawa, ku yi laya, ku ɗau rubutu, ku yi kwarkwasa, ku yi kaza, in an je lahira ku ce wa Allah ni ne, saboda mahaukaci ne, bai san da wa yake magana ba. Wanda yake cewa in Allah ya kuskure su suke gyara mai, mahaukaci sha-sha-sha. To a yanzu a Ghana akwai masu bauta masa. Ai kun gani wani yana waƙa yana kiɗa, shehu wane wane shi ma Allah ne, shehu wane wane shi ma Allah ne, shi ma shehu mai kanan suka kama sunansa suka ce shi ma Allah ne. To kaga wannan shi ya koyar da wannan mummuna aƙidar da rayuwarsa, kuma ya mutu aka yi masa. Da haka haramun ne a musulunci kai ziyara makabartar da irin waɗannan mutanen suke kwance a cikinta, saboda daidai yake da zuwa coci, daidai yake da zuwa inda gunki yake ake masa bauta. Ina fata an fahimci wannan. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka cika bakancan ka tunda babu wani abu makamancin irin wannan da ake yi a wajen.